العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya nufe mu da ganin wannan yammaci na Laraba, yammacin da shi Chief Imam yake gabatar da tafsirin Alkur'ani a daidai wannan lokaci. Saboda uzuri na tafiya, a shi yasa na dan karɓa masa kafin Allah ya dawo da shi, Allah ya dawo da shi lafiya. A yau yammaci ne na 6 ga watan Sha'ban na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan nawa biyu ko February shekara ta 2025 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake ba mu wannan dama. Ana cikin suratul Baqara a cikin tafsirin, kuma an kai har aya ta 120, sa'an nan za a tashi ta 121 yanzu insha Allah. Inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Na'am. Ayar da aka karanta satin da ya gabata, a cikinta Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar wa musulmi cewa babu wani abun da zai a duniyan nan wanda zai burge ba Yahude ko ba Nasare, wanda yin wannan abun zai sa ya yarda da kai, ya karɓe ka a matsayin masoyi, a matsayin ɗan uwa na haƙiƙa, har sai ka bar abun da kake kansa na addinin Allah maɗaukin sarki da ɗa'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka bi irin nasa. Duk abin da mutum zai na koyi da Bayahude ko wani maƙiyin Allah, to har abada ba zai yadda ba. Shi ya sanya duk abin da musulmi ya yi ko kuma ‘yan musulmai, misali idan ka ɗauki harkar da ta shafi sanya tufafi, za ga ‘ya'yan musulmi da yawa tufafin a hankali a hankali an ajiye, an sa siket iyakar gwiwa, an zo an sa wando matsatse, kai an buɗe shi, an yi style iri-iri, har yanzu dai ba za su yadda ba. Ke da ke so ki koyi da su, su gane kina tare da su, sun san cewa su ba su yadda ba, har sai mene, sai sun tabbatar da cewa ta yi ridda, ta bi addininsu. Haka nan ma duk musulmi wanda yake yin wani abu da niyan cewa ya faranta musu, to har abada ba za su yarda da shi ba a matsayin ɗan uwa masoyi wanda suka amince da shi, har sai sun samu 100% ya bi su. Saboda haka nan menene magani? Mutum kawai ya bi Allah. Mutum ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu kuɓuta, ya samu tsira. Allah maɗaukin sarki ya tseratar da mu. A wannan ayan Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana bayani dangane da sifar mutanen da suka yi imani da littafi. Littafin da aka bayar tun da kafin zuwan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam na Injila da Taura da kuma Alƙur'ani da ke hannunmu, me sifar waɗanda yake suka yi imani da littafin Allah maɗaukin sarki? Shine Allah ta'ala ke cewa allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Lalle waɗanda muka baiwa littafi kuma suka kasance suna karanta littafin nan haƙiƙanin yadda ya kamata a karanta shi, to su ne fa suka yi imani da littafin imani na gaskiya.
Sannan Allah ya ce wanda kuma ya kafirta da littafin, to Allah ya ce waɗannan mutane su ne masu hasara. A bayanin mai wannan tafsirin yake cewa allazina anzalna alaihimul kitaba fattaba'uhu haqqa tiba'ihi. Menene ma'anan yatlunahu haqqa tilawatihi? Suna karanta shi yanda ya cancanta a karanta shi, ba wai karatu na lafazi ba, mutum ya ta karanta alqur'ani tar, amma kuma me babu aiki. Littafin daban, sa'an nan aikinsa daban. To sai ya zama cewa littafin bai yi tasiri akan shi ba, kuma karatun bai amfane shi ba. Domin menene? Allah madaukin sarki ya sifata mana Yahuda waɗanda ya ce masalul ladzina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathal himari yahmilu asfara bi'sa masalul ladzina kazzabu bi ayatillah. Yace misalin kwatankwacin waɗannan waɗanda aka ɗora ma alhakin yin aiki da attaura, thumma lam yahmiluha, sa'an nan kuma ba su yi aiki da ita din ba yadda Allah madaukin sarki ya umarce su yi aiki da ita ba. Ta yi masu amfani? Allah ce kamar himari yahmilu asfara, kamar misalin jaki ne wanda ke ɗauke da kayan niki-nikin kayan littafai, bai san darajar su ba, bai san ma'anan su ba, bai san amfanin su ba, saboda haka nan ba su da amfani a gare shi. Saboda haka menene ma'anan cewa yatlunahu haqqa tilawati, suna karanta shi haƙiƙanin yadda ya kamata a karanta shi? Shine a same ka a matsayinka na musulmi, in kana karanta alqur'ani kana jin menene ma'anan shi, kuma menene Allah ya ce a yi ka yi, me Allah ya ce a bari ka bari, ka shiga daga cikin waɗanda yake yatlunahu haqqa tilawati. Idan kai magana da waɗancan ahlul kitab da Yahudawa da Nasarawa waɗanda suka karanta a Tauran da Injilan kuma suka yi aiki da ita kamar yadda Allah ya umarni a wannan lokacin, to Allah maɗaukin sarki ya ce waɗannan mutanen ula'ika yu'minuna bihi, su ne waɗanda suka yi imani da wannan littafin. Haka yau ma musulman da suka karanta littafin suka yi imani da shi, suka san ma'anan shi, suka ɗabbaƙa shi a aikace, ula'ika yu'minuna bihi, su ne waɗanda yake suka yi imani da littafin. Ashe kenan karanta littafin da iya karatun shi da haddace shi amma babu tadbiki wani abu ne daban, sa'annan aiki da shi kuma wani abu ne daban. Saboda haka abin da dai ake so ya zama cewa abin da mutum ya karanta ya aiki da shi. Ilimi ba komai ba ne ba face me, face yin aiki da shi. Sa'annan ya ce kuma fattaba'u haqqa tibai wahtadaw bihi bihuda, kuma sa'annan suka ɗauki shiriyar da littafin yake karantarwa, to alama kenan wannan sun yi imani da shi. Ƙari akan yadda za ka gane cewa mutum ya yi imani da littafin ko bai imani ba, wa ahallu halalahu, suka halasta duk abin da ke halas a cikin littafin. Allah ya ce abu kaza halas ne ku yi shi, abu kaza halas ne ku ci, abu kaza halas ne ku yi, abu kaza haram ne. Wa harramu haramahu, kuma suka haramta duk abin da Allah madaukin sarki ya haramta a cikin littafin. Wa amilu bi muhkamihi, sa'annan suka yi aiki da ayoyin Alqur'ani waɗanda yake ga sunan ma'anansu warwara. Wa amanu bi mutashabihi, sa'annan suka yi imani da ayoyi waɗanda ake cewa mutashabihat, waɗanda ba ka sanin haƙiƙanin ma'anansu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya san ma'anan. Awwal ladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. To suka yi imani da abin da ake cewa mutashabihat, kamar ayoyin da suke magana akan wasu sifofi na Allah madaukakin sarki wanda zaka ce kila dan adam na da irin wannan. Misali hannun Allah, bal yadahu mabsuutatan, ko kuma a ce misali Allah na gani ko Allah mai haka, zaka yi imani da su gwargwadon girman Allah madaukakin sarki, gwargwadon yadda hannun nan nasa yake, gwargwadon yadda yake gani, amma ya fi ƙarfin kai tunanin cewa ai kamar hannun wane ne ko kamar hannun wannan. Laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Shine ma'anan cewa suka yi imani da mutashabi. To alaman kenan mutum ya yi imani da shi. To waɗanda suka haɗa waɗannan sifofin na aiki da alƙur'ani, bin shiriyansa, halasta halas ɗinsa, haramta haram ɗinsa, yin aiki da ayoyin da suke masu warware ma'anansu fili, sa'annan yin imani da waɗanda yake mutashabihat, To ula'ika humus sadiquna fil imani bihi wa hamlihi. To waɗannan fa su ne mutanen da a gaskiya tsakani da Allah suka yi imani da wannan littafi kuma suka haddace shi. Saboda haka tun daga Attaura har Injila har zuwa Alƙur'ani, wanda ya sifatu da irin wannan sifa to ya ƙirga kanshi daga cikin waɗanda yake sun yi imani da littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma da mutum zai tsaya ta da'awa kawai yana cewa ai shi musulmi ne, amma in ka neme shi da maganan aiki da abin da Allah ya ce babu, in ka neme shi daga haramta abin da Allah ya haramta babu, in ka neme shi wajen halarsa abin da Allah ya halarsa babu, duk ya tsallake su. In ka neme duk, to wannan kan imaninsa na baki ne. Allah ya tsare mu daga irin wannan nau'i na imani. La man farraqa baina kutubillahi wa rusulihi, ba waɗannan waɗanda suka bambanta tsakanin wato littafan Allah maɗaukin sarki da manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Allah ce amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wannan shine matsayin mu musulmai. Shi manzon yayi imani, sa'an nan mu mabiyansa mun yi imani cewa me amana rasul bima unzila ilaihi, abin da aka saukar zuwa gare shi, wal mu'minun, mu'minai sun yi imani. Ba mu bambancewa mu ce annabi kaza shine namu, ba mu imani da wani ba, mu imani da wani. Gabaki ɗayan su me kowane musulmi ya imani da duk annabin da Allah ya aiko. Gabaki ɗayan littafai da aka aiko daga sama duk mun yi imani da su, amma sai aka ce mu biwa, mu koyi da wa, mu koyi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu bi koyi da alqur'ani, littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma waɗanda suka zo suka ce a'a, mu annabi Isa shine namu, annabi Muhammad ba namu ba ne, akwai imani? Babu imani. Sun yi imani da littafin? Ba su yi imani ba, saboda littafin sun ya gaya masu cewa me annabin zai zo kuma su yi imani da shi, kaga ba su yi ba. Su ma Yahudawa an gaya masu, saboda haka mu ba mu rarrabe ba, mu ce wane ne namu, wane ba namu ba, wane littafin mu ne, wane ba, a'a, mun yi imani da su, amma aikin mu da me da alqur'ani muke aiki. Wa qala nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd, wanda suke cewa sun yi imani da wani sashe sun kafirce ma wani sashe na littafi. To faman hadha fi'luhu min at-takdhibi wal inad fa huwa kharijun an ta'atina. To duk wanda ya zama cewa wannan shine aikin sa, to ya fita daga da'an Allah madaukin sarki, shi kan bai imani da littafin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Saboda haka wannan aya kamar wani ma'auni ne, wanda duk ya ce yayi imani da littafin Allah madaukin sarki to a gan shi ya cika waɗannan sifa. Allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Na'am. A wannan ayan Allah Tabaraka wa ta'ala yana kira ga Banu Isra'il. Idan aka ce Isra'il ana nufin Yaqub alaihi salatu wassalam. To Banu Isra'il ‘ya'yansa, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ya ku banu Isra'ila, ku tuna ni'imar da na yi a kanku, wa anni faddaltukum ala alalamin, kuma ni ne na fifita ku alal alamina a bisa talikai. Malamai suna cewa na zamaninsu, saboda zuwan manzo sallallahu alaihi wasallama shine mai shine al'umma mafi kyawu, mafi ɗaukaka. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana tuna musu cewa wannan ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masu, to su tuna wannan ni'ima, wanda tuna ni'ima shi ke sanya mutum ya gode ma ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya masa. Wanda kuma ya mance bai tuna ba, ko mai Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa, kullum ganin shi zai yi kaskantacce, baya da kaza, baya da kaza, baya da kaza. Haka abun yake koyau. Za ka ga cewa kana da gwargwado, za ka ci abinci da iyalanka yau, gobe ma kana da na gobe, za ka yi hidimominka, in asibiti ya kama za ka je asibiti da sauransu, kana ɗan zuwa makaranta, ƙila ma private suke, Amma kullum kana nan kana ganin cewa kai baka da shi, kana ta complain cewa baka da shi, amma baka tunanin cewa wani na nan na yau din ma bai ci ba shi da iyalansa, kuma bai da shi, bai da abin saya. Sannan baka tuna cewa kila ma yana da marar lafiya bai iya kai shi asibiti ba, saboda me? Mutum ya mance da ni'iman. Saboda haka nan mance ni'ima tana sa kuma mutum ba zai gode ba. Rashin godiya kuma yana kai ga mutum ga halaka, yana sa Allah kuma ya zanye ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. Wa yasta'zana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. In mutum ya godiya Allah ƙara masa yake. In ya butulci bai ma yadda cewa ma akwai ni'iman ba ma, sai me? Allah ya azabtar da shi. Kullum abin da muke duba ni'ima, mutum ya ga cewa akwai kuɗi malala, amma ɗan adam bai san cewa abin da ake cewa arziki wato abubuwa ne da yawa. Lafiya menene ne? Ai shi yasa ma ba ko da kuɗi ma ba a iya sayan ta. Yanzu akwai mutumin da yake ya mallaki abin da ya kai biliyan ko fiye da haka nan, yana nan zaune, kai da baka da kokobo ka tashi kai tsalle tsallen ka kwana lafiya, bai iya tashi tsaye. Biliyan sun yi amfani? To kuɗi a wurin shi shine arziki? Ai lafiyan ita ce mai, ita ce arziki. Akwai mutumin da yana da dukiyar kamar me, amma Allah maɗaukin sarki ya hana masa haihuwa. Ana saye a kasuwa ne? In ma ya saya dai ba ɗan shi ba ne ba, ko ba haka ba? Amma kai kana nan baka da kokobo, ga sunan Allah maɗaukin sarki ya baka, ba arziki ba ne? To sai mutum ya haukace kawai shi dan bai da kuɗi ya ce wai shi talaka ne fitik, saboda rashin jin tsoron Allah da rashin tuna ma cewa Allah maɗaukin sarki ya masa ni'ima. Eh? To ga sunan da yawa, idan ka dinga lissafa sai ka ga cewa kai mai arziki ne wanda yake ba mai iya lissafa arzikin da kake da shi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan sai ka zauna kai ta godiya, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda, wa ga sunan zuwa ƙarshe. Saboda haka Allah madaukin sarki yake tunatar da su cewa su tuna ni'imar da Allah madaukin sarki yayi zuwa gare su, wannan la'alla zai sa su dawo cikin hayyacin su gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda me? Tuna ni'ima yana wajabta cewa mutum ya gode ma Allah madaukin sarki wanda ya masa wannan ni'ima. Sa'an nan manta ta kuma yana sa mutum iya abun nan ya butulce. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala shine wato mai ni'ima shi kadai. Wa tadhakkaru ya abna Yaqub annani faddaltukum ala alami zamanikum bir rusuli wa shari'a. Allah madaukin sarki shi ya fifita su akan talikai na zamanin su ta hanyar mai aiko manzanni da dama daga cikin su, sa'an nan ya ba su shari'a domin su bi su tsira. Malam ce fa hal jaza'u hadha at-tafdil wa shukru hadha al-ikhtiyar at-tanakkur wa at-takdhib? Shin sakamakon wannan fifitawan shine ya zama cewa a musanta ayoyin Allah madaukin sarki sana ƙaryata? Ba shine sakamako ba. Shi yasa Allah madaukin sarki ke kiransu akan cewa su tuna ni'imomin da Allah madaukin sarki ya masu, kuma su sani cewa ba dabaran su ba ne, ba hikiman su ba ne ba da Allah ya masu waɗannan ni'imomi ya sanya annabawa. Iz ja'ala fikum al-anbiya wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al-alamin. Ba ni'im ba dabaran su ba ne ba, ba hikiman su ba ne ba. Saboda haka nan mutum ya maida abin ga Allah, sai Allah madaukin sarki ya yarda da shi. Allah ya yarda da mu. Na.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Na'am. To bayan wannan kira da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi zuwa ga Banu Isra'il, wanda kuma kira ne ga dukkan wanda wannan sako ya isar ma, musamman mu musulmi da muke karanta Alƙur'ani, wanda kuma Allah ya nufe mu da kawowa kan wannan aya muka karanta ta, mu ma Allah madaukin sarki yana magana da mu cewa mu tuna, kada mu yi butulci. Nemomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana, to mu tuna, mu yarda, mu fahimta, Mu san cewa shi ya mana, ba hikima mu ko wata dabara mu ne ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yanzu zai ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Allah ce to ku ji tsoron wani yini. Malamai suka ce an kawo shi a nikra domin a nuna ma girman yinin. Yini ne mai wahala, yini ne wanda yake Allah kaɗai san irin girmansa, wanda a wannan yinin Allah Tabaraka wa ta'ala ce la tajzi nafsun an nafsin shay'a, babu wata rai wadda za ta iya yin sakamako ma wata rai da wani abu, ba wani wanda zai iya mallaka ma wani wani abu a wannan yini. Ko menene kai to a yi shi a duniyar nan. In kana da kuɗi kana so ka taimaki mutum, kai mashi a nan. In kana da wata alfarma kana so kai mashi, kai masa a nan. In kana da menene kai masa a nan. Amma in har aka tsallaka boda aka tafi kiyama, to magana ta ƙare. La tajzi nafsun an nafsin shay'a, babu wata rai wadda za ta iya yin wani sakamako ga wata rai, take iya mallaka ma wata rai wani abu. Wala yuqbalu minha adal, ba a karɓar wani abu na wani abu daga gare ta na wani adalci ko wani aiki, wani na aiki na ibada da ta yi, ba maganar shi, ya riga ya wuce. Wala tanfa'uha shafa'a, kuma ceton mai ceto baya amfanin su, baya amfani a wannan yinin. Wala hum yunsarun, sa'an nan kuma mutane ba za a taimake su. Abu ya kai ƙarshe kenan. In har aka tsallaka zuwa ranar tashin alkiyama, to da ɗa da uba da mata da wane ne da wane ne, kowa ta kansa yake. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa haka a cikin suratu Abasa, inda ya ce yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Kaga iyakar ƙurewan alaƙa kenan, ya zama da ɗa da uba da mata da miji da wane ne, amma kowa ta kansa yake yi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake ce mana to mu ɗauki izina tun yanzu, mu ji tsoron wannan yinin wanda yake a ran nan ba wani abun da mutum zai iya mallaka. Amma yanzu a duniya, musamman a Najeriya, mutum zai iya zuwa ya ɓaro kowace irin rigima, duk ɓarnar da zai yi. In aka ruma aka fara aka ce misali an kama shi ko EFCC ne ko menene, kafin ka ankara za ka ji shiru. In ya je ya aikata wata ɓarna, wani ma ko kama shi ba za a yi ba. Saboda me? Saboda akwai alfarma, akwai kaza, akwai kaza, shi dan wane ne, wane ne, matsayi wane. To amma in har aka tsallaka aka kai kiyama, to mutum zai gane kuransa. Saboda haka Allah na kira mu cewa mu yi aiki na alkhairi, ta yadda yake wannan aikin zai zama mana hanyar tsira a wannan ranar, wanda yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani ga mutum, kuma ba wani taimako da za a yi mutum. Allah ta'ala ya tsare mu. Ba wani abin da za a karɓa gurin mutum. Ceto ba zai amfani abin nan mutum. Fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'i. Ceton mai ceto ba zai amfani mutum ba wanda ya mutu kila bai da imani, ko kuma yayi ayyuka na barna, yana ganin cewa shi dan wani ne ko dan wanci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara danginsa har diyarsa Fatima, yake cewa salini min almali ma shi'ti, ki tambaye ni duk abin da ke so na dukiya in baki, amma ba na iya amfana miki wani abu a gaba ga Allah madaukakin sarki in ba ta yi aiki ba. Kaga wannan rana ce gaskiya, rana ce wacce yake mawuyaciya. Ma'ana khafu yawmal qiyamati bi amali ta'at, ku ji tsoron ranar tashin alkiyama ta hanyar yin ayyuka na biyayya ga Allah ta'ala, wajna bil munkarat, da nisantar miyagun ayyuka. Fa zakal yawm la tanfa'u nafsun nafsa, babu wata rai a wannan yinin wadda za ta amfani wata rai. Wala yu'khadhu minha fida taftadi bihi, babu wata fansa da mutum zai ba da wanda za a fanshe shi daga azaba, wanda zai ce to zai ba da kaza, me ba za a karɓa ba. Ko da mutum yana da abin da ya cika ƙasar nan da sauran da Kwatankwacinsa, liyaftadi bihi min su'i al'azab yawm al-qiyama, don mutum ya fanshi kansa dan gane da azabar ran tashi alkiyama, ba a karɓa daga gare shi. Ina ma yake da ita? Dukiyar dama ta wace ce? Allah madaukin sarki ya karɓe kayansa. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Allah ce mu ne za mu gaje ƙasar da duk abin da ke kanta, kuma gare mu suke koma. Saboda haka mutum yadda ya zo tsirara bai da komai, haka zai tashi tsirara bai mallaki komai ba ran tashi alkiyama, balle a ce ai magana wani fida. Saboda haka wala yu'khadhu minha fida tabtadi biha min al'azab, wanda mutum zai fanshi kansa daga azaba ko da ma yana da abun. Wala yashfa'u laha shafi'un, babu wani mai ceto wanda zai iya cetonsa. Yajlibu laha nafa, wanda zai kawo mutum wani taimako. Wa yadkhulu aljanna, wanda zai shigar da mutum aljanna idan kafara, idan mutum ya kafirta. Inda mutum zai samu matsayi shine Allah ya taimake shi ya mutu yana mai imani. In Allah ya sa mutum ya mutu yana musulmi, cikin ikon Allah, Allah maɗaukin sarki ma sai ya tsere shi daga azaba. La yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Wanda kuma ya zama cewa an yi barna, an yi barna, kuma Allah cikin ikon sa bai yafe mutum ba, to Allah maɗaukin sarki yana iya azabtar da shi gwargwadon yadda ya so, amma ba zai dawoma cikin wuta ba sai ya fita ta hanyar ceton ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To su kan waɗannan ceto yana amfanin su, amma wanda ya kafirta kam kuma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Walaysa laha nasirun yadfa'u anha azabu jahannam, babu wani mai taimako wanda zai tunkuɗe wa mutum azabar jahannam. Sai cewa man tazakkara alqiyamata wa ahwalaha khafa allamal ghuyub, duk wanda ya je ya tuna alqiyama da irin yadda take da abubuwa na firgici da na tsoro, to wannan zai sa ya ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya zama cewa yayi aiki na ƙwarai. Ire-iren waɗannan ayoyin zaka same su a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban. Idan ka dubi aya ta 48 ta suratul Baqara zaka ga kamar juna, sai dai canjin wasu lafuzza. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha adalun wala hum yunsarun. Kaga nan kuma aka ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha adalun wala tanfa'uha shafa'atun wala hum yunsarun. A cikin suratul Luqman can ƙarshe, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi shay'an wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an. To irin wannan ranan ya kamata a ce kowane musulmi kullun ya riƙa tuna ta, sa'an nan ya riƙa gyara ayyukansa. Tunda mu ba mala'iku ba ne, idan mutum ya fahimci cewa ya laifi ya tuba ga Allah madaukakin sarki, ya alƙawarin ba zai koma ba, Allah madaukakin sarki sai ya karɓi tuban shi, amma ba ya dage ba alhali kuma ya san cewa abin da yake laifi ne. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ya tsare mu.